Mu nasiha ce ga iyaye, nasiha ce ga 'ya'ya, nasiha ce ga 'yan siyasa, nasiha ce kuma ga dukkan waɗanda suke ma'aurata masu 'ya'ya. Saboda kunnowar wannan wuta ta siyasa da ta kunno, lallai babu shakka yanzu an shiga cikin harkar. Abinda muke tsorace ma kanmu, muke tsorace ma 'yan siyasa shine kamfen da zagi da tada rigima da faɗace da kashe-kashe na magoya baya. Iyaye lalle ne su rinka zama da 'ya'yansu, 'ya'ya su rinka lura da waɗanda ake bi ɗin nan a siyasa, ana yin abubuwan da duk ake da su, 'ya'yansu ba sa ciki. Sannan kai ɗan siyasa kuma ka nemi ka zauna ba wanda za ka ɓata sai 'ya'yan mutane, kai ka riƙe naka. Kai ma za mu sa ka gaba cikin addu'o'inmu, in dai haka za ka yi, Allah ya sa 'ya'yanka su juya ma baya. In dai haka za ka yi, ka halakar da 'ya'yan mutane, ka ba su gariyo, ka ba su ƙwaya, ka ziga su su ci mutuncin wani. Muna fata Allah su ma ya juya zukatan 'ya'yanka su kashe ka, in dai kashe mutane kake so ka yi. Mun ga yadda wani sarki ya yi a baya can na Kaisar da sauransu waɗanda suka yi ba daɗi. Allah ne ya juya ‘ya'yansu suka rinka kashe su da kansu. Akwai wanda ya kashe ubansa yana sarauta, yana mulki. To wallahi duk ɗan siyasan da zai zo ya ɗebi ‘ya'yan mutane, za mu yi addu'a mu ma Ubangiji Allah ka sa ‘ya'yansa su juya baya su zama ajalinsa. In dai zai zo ya kafa dan ya kashe ‘ya'yan mutane, ko ya ba su gariyo ko ya ba su ƙwaya. Allah ka juya ‘ya'yansu su kashe su su ma idan dai wannan bala'in za su jawo mutane. Saboda haka duk wani ɗan siyasa da zai ɗauki ƙwaya ko gariyo ya ba ma wani ya tada hargitsin al'umma ko dan ya ci zaɓe ko dan ya wani abu, wannan ba buƙatarsa al'umma ba, buƙatarsa kansa ne, kuma buƙatarsa yana son ya lalata al'umma. Kada Allah ka bashi irin wannan abu. Allah duk hanyoyin da zaka bi ka kifar da shi, ka kifar da shi ya Allah. In dai buƙatarsa ya haɗa rigima, to Allah ka kifar da shi kafin ya je ko ina. Saboda haka masu ‘ya'ya su ji tsoron Allah. Amana ce akan ku ‘ya'yan. Kun haifi ‘ya'ya ne kun bar su tun suna muku biyayya a tsumman goyo, tun suna ‘yan shekara 3 suna bin ku masallaci, kuka yi watsi da su, da mu suka zama wa mutane bala'i a bayan ƙasa. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe tarbiyyar ‘ya'yanku. Malamai a makaranti su ji tsoron Allah, su koya ma yara abin da ya kamata, su hana su tashin hankali. Idan ba a zauna lafiya ba, wannan masallaci da gurare duk saura inda ka sani ba mai iya zama, kuma arzikin ba zai samu ba. Wannan ɗan zaman lafiyar shi ne ake amfani da shi, ake kuma fitowa a nemi arziki a samu abin da za a ci. In babu zaman lafiya ba ta abinci kake ba, kawai ta ranka kake da kanka. Muna addu'a Ubangiji ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Kuma mu dai ba mu da gwani, Allah shi ne gwani. Wata 9 da suka rage, jama'a ku ta gaya ma Allah ya kawo muku abin da ya fi alheri. Duk wanda za ka dogara da shi in ba Allah ba, daban za ka dogara. Ka gaya ma Allah, jama'a ku gaya ma Allah ya kawo muku canji. Shi ba Allah in ba alheri ba duk zai iya wargaza wannan abu, ko ba zai iya ba? Duk zai iya wargaza abin da aka yi, kawo muku abin da ya fi alheri. Ku gaya ma Allah, Allah halin da muke ciki, an samu mata zawarawa an kashe ya mazajensu, an samu ‘ya'ya marayu, an samu wasu suna tsugune, an samu tsofaffi a cikin zaurukansu an fitar da su. Waɗannan bala'i Allah ka sanadanta wanda zai zo ya fitar da mutane cikin wannan bala'i, ƙasa ta zauna lafiya. A gaya ma Allah wannan, shi Allah zai yi komai, ba ka da gwani sai Allah. Duk wanda kake gadara da shi, ka gwada ɗaya, ka gwada biyu, ka gwada uku, ka gwada huɗu, dukkansu. Da haka ka gaya ma Allah kawai shi ne mai komai, malikal mulki, ya zaɓa maka abin da ya fi alheri. Na ji ba kwa san cewa abin saboda ba shi kuke so ba. Eh, saboda ba wannan ake so ba. Kowa ya kudure a kansa akwai wani abin da yake so. Ka gaya ma Allah, Allah shi ya fi ka sani. Allah ya baka abin da ya fi alheri. Akwai waɗanda suke guguwa idan ta kaɗa, su suke kunna wutar guguwar, amma kuma su wutar take ɗauka guguwar ta jefar da su, ko a gwamnatin ba a yi da su. Kuma kai da kai komai, ba za a yi da kai ba. Wani kuma yana can shi bai yi komai ba, sai guguwar ta ɗauko shi ta tsoma shi a ciki. Kuma kana ji kallo ka rinka cewa an tura mota an bar ku da hayaki, ba wanda ya sa ka tura motar dama, sai ka zo ka dafa, ba wanda ya kira ka. Saboda haka gaya ma Allah, Ku gaya ma Allah kawai, Allah ya muku zaɓin abin da ya. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah mai yawa, mai albarka, kamar yadda shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala yake so ya yarda. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da sallamawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita. Ya ku bayin Allah, Allah ya halitta babanmu Annabi Adam, shine uban mutane, daga ƙasa Allah ya halitta shi. Allah ya halitta shi da hannunsa, sannan Allah ya busa masa rai daga ruhinsa, sannan ya saka mala'iku su yi masa sujjada, sannan Allah ya halitta matarsa, kamar yadda Alƙur'ani ke cewa shi ne wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, sannan ya sanya ma wannan rai ɗin matar da zai nutsu da ita. Allah ya sanya Annabi Adam da shi da matarsa su ne maɓuɓɓuga na kasancewar ‘ya'yan Adam. Ubangiji yana cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, sannan ya halitta daga wannan rai ɗin mata, sannan ya saka daga waɗannan rayuka guda biyu ɗin mazaje da mata masu yawan gaske wanda suka hayayyafa. Ubangiji ya sake kiran mutane ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, wanda ya halitta ku daga wato namiji da mace, sannan ya sanya ku yanki-yanki da ƙabilu iri daban-daban domin ku san juna. Ubangiji ya ce mafi girma a wajena shine wanda ya ji tsorona. Allah masani ne kuma mai ba ku labari. Daga nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasantar da dukkan ‘ya'yan Adam da nufinsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwayi da ɗaukaka. Ya ku musulmai, da wannan hanya kuma sai Allah ya shar'anta yin aure. Sai ya zamanto daga cikin manufofin aure shine samun ‘ya'ya, domin ‘ya'yan su ƙarfafi rayuwar wanda ya haife su, kuma domin hakan ɗin ya ci gaba da bayyanuwa har zuwa ƙarshen halitta ta ƙarshe daga cikin halittun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi, wanda idan an zo wannan gurin, to wannan lokacin ne alkiyama za ta tsaya, domin dukkan halittar da Allah ya yi sun gama zuwa. Ya ku musulmai, shi ɗa dai ƙarfafa yake ga rayuwar wato mutum wanda ya haife shi. Rayuwa ce ga wanda ya haife shi bayan mutuwar shi wannan mutumin da ya haifa. Domin ana yi masa kunya da sunan ɗansa a cikin wannan duniya, kuma ana kiran sunan ɗansa da sunansa ko da bayan ya mutu. Sannan ana tuno shi bayan mutuwarsa da jingina ɗansa zuwa gare shi. Sunansa ba zai gushe ba, yana wanzuwa matuƙar wannan ɗan yana nan a raye a duniya. Wannan wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah wanda ya yi akan bayinsa. Don haka ne ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana kashe ɗaya, wato ya hana kashe ‘ya'ya. Ya sanya kuma kashe ‘ya'ya daga cikin wato manya-manyan kurakurai ko kuma manya-manyan zunubai. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kada ku kashe ‘ya'yanku don gudun talauci. Allah ya ce ni ne nake azurta ku da su da ‘ya'yan, da ku da ‘ya'yan duka gaba ɗaya. Domin kashe su babban kuskure ne mai girma. Ya kasance mutanen jahiliya suna kashe ‘ya'yansu ta hanyar bisne ‘ya'yansu mata, don jin tsoron abin kunya dangane da ‘ya mace, don jin tsoron talauci kuma dangane da ɗa namiji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari cewa arzuta su, wato arzikin iyaye da kuma arzikin ‘ya'ya, dukkansu Allah ya kallafa ma kansa ne, bai kallafa ma uba ko uwa ba. Ya ce mu ne muke azurta su da ku. Babu shakka arziki a hannun Allah yake, kuma Allah bai wakilta wani mutum ɗaya ko wani ɗa akan shi zai ba ma babansa arziki ko kuma uba shi zai ba ma ɗansa arziki ba. Allah ya sa azurtawa a hannunsa ne. Ya wajabta ma kansa cewa shi kaɗai ne mai azurta dukkan halitta gaba ɗaya. Don haka ma ya zamanto mala'ika ke zuwa ma ɗan tayi da yake cikin uwarsa bayan ya wuce kwana 120. Sai Allah ya ce wa mala'ikan, ka rubuta masa arzikin da zai samu, ka rubuta kuma ajalinsa, ka rubuta aikinsa, ka kuma rubuta shi cikin taɓaɓɓu ko kuma cikin shiryayyu. Ya ku musulmai, samun ɗa wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah da yake yi akan kowane bawa da ya bashi ɗan.
Don haka ne ma ya zamanto Khalilullah Annabi Ibrahim yake kirari da jinjina da yabo da kambamawa akan Ubangijinsa. A lokacin da yake cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bani ɗa a bisa shekaruna sun yi nisa, ya kuma bani ɗan Ismail da kuma Ishaq. Ya ce lalle Ubangiji na mai ji ne ga addu'o'ina. Ya kai musulmi, babu shakka kana farin ciki da samun ɗa a lokacin da matarka ta haihu. Haka ‘yan uwa da sauran dangi duka suna farin ciki. Farin cikinka baya iya tabbatuwa ya zarce ya kuma kasance sai lokacin da ɗan ya zamanto yana yi ma Allah biyayya. Yayin da ya zamanto shaƙiyi taɓaɓɓe, babu shakka za ka yi baƙin ciki. Kuma farin cikinka ba zai iya dawwama ba, wato zai tabbata ne a lokacin da ɗan da ka haifa yake ba da farillar da Allah ya ɗora masa. A wannan lokaci za ka yi farin ciki da amfanuwa da wannan yaro a cikin duniya, sannan kuma za ka yi farin ciki da amfanuwa da wannan yaro bayan mutuwarka. Domin shi bawa a lokacin da ya mutu, to dukkan ayyukansa sukan tsinke ne sai al'amura guda uku: ko dai sadaka mai gudana, ko ilimin da ya bayar ana amfani da shi, ko kuma ɗan da ya haifa na gari yana masa addu'a. Allah ya tsoratar da mu akan cewa kada mu yaudaru da samun ‘ya'ya kaɗai dan an ba mu ‘ya'ya kaɗai mu rinka yaudaruwa muna alfahari. Kuma kada mu yaudari kanmu da waɗannan ‘ya'ya kawai dan mun same su haka nan kawai. Kuma kada mu yi tsammanin cewa samuwar ‘ya'ya kaɗai shine ni'ima ba tare da kallon ƙarshen abin da ‘ya'yan za su zama ba. Shi yasa Alƙur'ani yake cewa, shin ma suna tsammanin ne ƙaransu da muke da ‘ya'ya da kuɗi, suna tsammanin gaggawa muke cikin alheri? Akwai da dama waɗanda muka ba su kuɗi, muka ba su ‘ya'ya, amma ba mu gaggauta musu alheri ba. Hasali da ‘ya'yan da kuɗin duka sharri ne a kansu. Allah ya ce ba su sani ba, wasu ‘ya'yan ba su da alheri kwata-kwata a same su a duniya. Sukan zama bala'i ne akan ‘ya'yansu, akan iyayensu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari cewa yana fa iya kasancewa ɗanka ya zamanto shine babban maƙiyinka. Yana kuma iya kasancewa ‘ya'yanka su zamanto su ne babban fitina a kanka. Ƙur'ani yana cewa, ya ku masu imani, lalle daga cikin matanku da ‘ya'yanku akwai maƙiyanku, ku kiyaye su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a wani gurin yana cewa, lalle dukiyarku da ‘ya'yanku fitina ce, a wajen Allah ne kaɗai lada yake. Mai saurare, na tabbata akwai da yawa daga cikin mutane waɗanda a yanzu suna ji cewa sun san ‘ya'yansu musifa ne a kansu. Domin babu abin da suka tsinana musu, wannan kuwa yana faruwa ne ta hanyar sakaci da suke da shi. Sunnar Manzon Allah ta zo wajen shiryar da ɗa, a wajen shiryar da uba, a bisa cewa ya zaɓi abokiyar rayuwa wacce zai rayu da ita a wannan duniya don rayuwar auratayya da samar da ‘ya'ya. Ya nemi abokiyar addini da wadda ta zamanto mai tsare dokokin Allah. Amma da dama mutane suna aure don kallabi, mutane suna aure don bodin jikin mace kawai. Mutane suna aure ne don kawai tana da kyau, ko da kuwa kyan maciji take da shi. Shi yasa manzon Allah ya ce, na hore ka da ɗaukan furen fulawa a cikin ruwan kwatami. Domin babu shakka sai ya ɓata ma kaya. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ana auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu, ko dan kyanta, ko dan danginta, ko dan dukiyarta, ko dan addininta. Manzon Allah ya ce, na hore ka da ma'abociyar addini, domin a nan ne za a samu ‘ya'ya nagartattu. Mace saliha tsayayya dawwamammiya akan aikin alheri ita ce ake da tsammani a wajenta da muwafaqar Ubangiji cewa za ta tarbiyyantar da ‘ya'ya maza da ta samu da kuma ‘ya'ya mata, kuma tarbiyya wacce take nagartacciya. Za ta girmar da waɗannan ‘ya'ya a bisa alheri, bisa alherin da Allah ya halicce ta a kanta na ɗabi'u kyawawa da kuma halayya nagartattu. Amma babbar matsalar da ake samu yau a yau, mata da yawa sun shagaltu da bayar da ‘ya'yansu akan abin da bai dace ba. Hakanan iyaye da dama suna ɗora ‘ya'yansu akan abin da bai dace ba. Da wasu iyaye ma rawa suke a gaban ‘ya'yan kuma suna turawa a duniya ana musu shaidar su wato fasikan mutane ne, waɗanda ba su da bin Allah. Kuma babu abin da suka sa a gaba sai wannan duniya, a ci a sha a ƙoshi a kwanta. Wasu gidajen ko umurni ba a yi da abin da yake ba yi da kyau, ko kuma a hana abin da ba shi da kyau a ba da umarni mai kyau. Akwai wasu gidaje ko sallah ba a ce ma ‘ya'ya su yi, sai abin da suka ga dama suke yi. Ya kai uba mai girma, ka sani, babu shakka Allah zai tambaye ka akan wannan ɗa da ya baka. Ya ke uwa mai karamci, ki sani, wannan amana ce. Jima'i lokaci ɗaya ake iya yin sa, amma tarbiyya ba ta ƙarewa har sai mutuwa.
Saboda girman tsawonta da kuma girman yadda take, babu wanda ya wuce a ce masa bari, ko kuma ba wanda ya wuce a ce masa yayi. Da haka ko ka haihu akwai tarbiyya a kanka daga iyaye, domin su za su shiryar da kai akan abin da suka fi ka sani na duniya ko na addini. Ka sani ya kai uba, abu wato mai kiwo ne, kuma za a tambaye ka akan kiwon da kake yi. Kai mai kiwo ne a cikin gidanka, kuma kai mai kiwo ne za a tambaye ka akan abin da ka kiwata. Kai ababen tambaya ne akan ‘ya'yanka maza da mata, kuma za a tambaye ka akan ita kanta uwar ‘ya'yan da ka auro, sannan ita kanta za a tambaye ta akan ‘ya'yan gobe kiyama. Labudda ka ba da tarbiyya, kuma labudda ka shiryar ka kuma fiskantar akan ɗabi'u waɗanda suke kyawawa tare da ayyuka nagartattu. Na hore ka da ka cusa ma ‘ya'yanka tsoron Allah tun farko. Cikin abin da za ka zo da shi da kuma cikin abin da za ka bari, ya zamanto ka bar shi dan Allah ko kuma ya zamanto ka zo da shi dan Allah. Domin ka tsaya da haƙƙin wancan amanar da Allah ya ɗora maka ta ‘ya'ya. Ubangiji ya kira masu imani yana cewa ku tseratar da kanku da iyalanku daga barin wuta, wacce makamashinta mutane ne da kuma duwatsu. Ya sake kira yana cewa ya ku masu imani, kada fa ku ha'inci amanar Allah, kada kuma ku ha'inci amanar manzon Allah, kada kuma ku ha'inci amanar ta tsakaninku alhali kuna da sani. Amanar ‘ya'ya amana ce wadda take wuyan ubanninsu. Ya kai uba mai girma, ka sani cewa babu shakka kai abin tambaya ne akan wannan yaro da aka baka, musamman a irin wannan zamani da ya zamanto siyasa ta kunno kai, wadda kuma gashi nan ana ganin irin abubuwa da matasa suke aikatawa, wanda kuma dukkansu suna da iyaye. Duk wani uba da ya sakaci ya zubar ɗansa, ya zubar da jinin wani bai shirya ba, to ya sani ya zo a cikin asar cewa shi ma za a rubuta masa zunubin kisan kai. Kuma duk uban da ya sakaci ‘yarsa ta yi zina ba tare da ya ɗau matakai ba yana kallo, babu shakka za a rubuta masa zunubin zina. Babu wani ɗa, in ji manzon Allah, da aka haife shi face an haife shi ne akan fitra ta addini. Manzon Allah ya ce iyayensa ne suke mayar da shi ba Yahude, ko kuma su mayar da shi ba Nasare, ko ma su mayar da shi pagan marar addini. Akwai iyaye da ba su damu da addinin ‘ya'yansu ba, ba su kuma damu da halin ‘ya'yan da suke ciki ba. Innama kawai abin da suka iya samar da jima'i da kuma samar da ‘ya'yan da kuma zubar da su akan titi ba tare da ba su ilimi ko tarbiyyar da ya kamata ba. Babu shakka Allah zai tambaye ka wannan amana a lokacin da ka kawo wa mutane musifa a cikin wannan ƙasa ko a cikin wannan gari ko a cikin wannan jiha. Ya kai uba, ka sani tarbiyyar ‘ya'yanka tana farawa ne daga ƙanana, kuma tana farawa ne daga shekarunsa na farko. Hanyar bashi tarbiyya ta hanyar jiyar da shi da maganganu daɗaɗa wanda addini ya yarda da su, da kuma nesanta shi daga maganganu na alfasha da waɗanda suka zamanto maganganu marasa daraja. Ka nesanta irin waɗannan maganganu daga kunnuwansu, da kiɗe-kiɗe da waɗanda suke sun zamanto ba masu amfani ba. Lalle ne ka tabbatar da ɗanka yana ji daga gare ka magana tsarkakekkiya, kuma yana gani daga gare ka ayyuka nagartattu, kuma yana ji daga uwarsa maganganu nagartattu, sannan yana kallo daga mahaifiyarsa ta zamanto mai aikata aiki nagari. Haka nan ya zamanto daga babansa yana faɗan magana mai daɗi kuma magana da ta dace da shari'a, da kuma aiki wanda ya zamanto nagartacce. Haka nan kuma ya zamanto daga uwarsa yana jin maganganu kyawawa da kuma ayyuka nagartattu. Ya kai uba, kuma ya ke uwa, lalle fa ki sani ɗa, kuma ka sani lalle ɗa ana renonsa ne da tarbiyyarsa a ƙarƙashin kiwonka. Ka ji tsoron Allah cikin abin da Allah ya baka kiwo, ta yadda za ka kiyaye masa kyawawan ɗabi'u da tsari da shiga mai kyawu irin na addini da hali nagartattu. Sabar masa da aikata aikin alheri, ka rinka jiyar da shi kalmomin alheri, ka rinka yin alkawari da shi a cikin dukkan wata shekara na yin ayyuka nagartattu da dukkan wasu matakai da yake cirawa daga wani guri zuwa wani guri. Ya zamanto cewa babu makawa ka rinka mu'amala da shi mu'amala da ta dace da shi a lokacin da yake yaro kankani. Mu'amalar da za ka yi da shi yaro lokacin da yake yaro kankani, misali a firamare, ba ita ce mu'amalar da za ka yi da shi ba a lokacin da ya kai kusan balaga. Mu'amalar da kake yi da shi lokacin da ya kai kusan balaga ta zama ba ɗaya ba ne da mu'amalar da za ka yi da shi a lokacin da wato marhala ta gaba mataki da ta zo. Babu makawa ga kowane uba ya tsaya cikin tarbiyya kuma ya kiyaye matakan da zai biyar da ‘ya'yansa mazansu da matansu wajen fiskantar da su da kuma tarbiyyarsu da tanadinsu domin su zamanto kyawawa waɗanda za su zamanto masu amfanar ƙasa da al'umma gaba ɗaya.
Domin ɗan ya zamanto mai cira daga kyawawan hali, domin ‘yar ta zamanto mai cirowa daga kyawawan hali irin na babanta da irin kuma na mahaifiyarta. Kaito, wasu iyayen taba suke sha, wasu taba tsirara, wasu iyayen tsirara suke a gaban ‘ya'yansu, wasu ko da su da ‘ya'yansu suke sa kiɗe-kiɗe da fina-finai na tsiraici, kuma su suke kallo. Wannan shine abin da ‘ya'yan suka koya daga jikin iyayensu. Amma kuwa irin wannan uba ko irin wannan uwa ta yi hasara, domin bai gina ɗan akan alhakin alheri ba. Yi ƙoƙari ka gina ‘ya'yanka akan alheri da kuma kyautatuwar al'umma, ta yadda al'umma za su yi san barka da irin abin da yake da shi na hali. Ya kai uba mai girma, ka ji tsoron Allah a karan kanka farko. Ya ke uwa da kika haifa, ki ji tsoron Allah farko a kanki. Ka kiyaye abin da ke tsakaninka da tsakaninka da Ubangiji. Ki kiyaye abin da ke tsakaninki na wajibi da tsakaninki da Ubangijinki. Ki ji tsoron Allah cikin abin da kika zo da shi cikin gidanki ko kuma abin da baki zo da shi cikin gidanki ba. Ka ji tsoron Allah cikin abin da ka koya masa ko ka zo masa da shi a cikin gidanka ko kuma abin da ka bari. Shi wannan yaro yana girma ne ta hanyar koyi da kai. Shi wannan yaro ko yarinya tana girma ne saboda abin da kika zo da shi, da shi kuma yake kwakwafa, da shi yake koyi, kuma shi yake cirowa zuwa ga waje, kuma ɗabi'unsa a kansa suke girma. Don haka guraben irin ɗabi'un da ka tayar da su a gidanka su ne ‘ya'yanka suke bin guraben waɗannan, kuma su ne yake dasuwa a cikin rayukansu. Ka ji tsoron Allah cikin al'amarin wannan amana da Allah ya baka, ka tsaya da wajibin da Allah ya ɗora maka. Babu shakka yarintar yaro ba makawa ta zamanto an himmatu da ita ta hanyar jiyar da shi maganganu na tarbiyya waɗanda suke masu kyawu, ta hanyar nuna masa ta'addanci a cikin jinin wani ko a cikin al'amarin wani ko a cikin dukiyar wani, a nuna masa wannan babban laifi ne. Sa'annan bayan shigansa makarantar ilmentari da sauransu, babu makawa a rinƙa kiyayarsa, ana bibiyarsa. Ba makawa a rinƙa tambaya yaya yake a makaranta, a tambayi malamansa. Yaya yake da halinsa a makaranta bayan ya bar gida? Yaya ayyukansa suke a makaranta, kuma me yake koya, me darasin da yake samu, da kuma wa yake zama bayan an tashi break ko an fita wani abu, da wa yake cuɗanya abokansa? Babu shakka kasancewar uba ya himmatu da wannan akan ‘ya'yansa da kuma ‘ya'yansa maza, babu shakka wannan ɗan zai zamanto nagari. Wannan ne za a nesanta shi daga ɗabi'a waɗanda suke munana, daga abokai waɗanda suke munana. Labudda uba ya bibiya su waye abokan wannan yaron, kuma waye yake zama da shi, kuma da waye yake kasancewa a lokacin da aka fita, da waye yake cuɗanya idan ya fita daga gidansu. Shin kai uba ka san halinsa? Babu shakka za ka wayi gari cikin kuskure idan baka bibiya cikin irin wannan al'amari. Dole ne ka yi bibiya da hikima da basira, tare da gamsuwa akan wannan yaro, akan irin waɗancan ɗabi'u kyawawa waɗanda za ka ɗora su a kai, tare kuma da yin faɗa da tsawatarwa akan abin da ya zamanto ya saɓa ma shari'ar Allah. Hakan kuma za ka yi ma ita ‘ya mace. Babu makawa kai uba ka sani dole ne ka himmatu da ‘ya mace muhimmancin da ya fi ɗa namiji, domin ita wata aba ce wacce take da buƙatar kula da sha'aninta. Ka himmantu da sha'anin al'amarinta, ka himmantu da irin suturar da take sawa, ka lura da yadda take kame kanta ko kuma yadda take sakar da kanta. Ka kiyaye ta da kiyayewar da Allah yake nema a wajenka, domin amana ce mai girma. Ita ce kaɗai tafi hatsari a cikin al'umma. Ba makawa dole uba ya ba da wannan kyakkyawar gudumawa, irin gudumawar da addini yake so. Abin da yake so shine ka zamanto ka tanadi ɗabi'u masu kyawu ga kanta, ka kuma watsa mata ɗabi'u na aikata aikin alheri, ka kwaɗaitar da shi ko ka kwaɗaitar da ita yin sallah da ilimi, musamman lokacin da ya kai shekara 7 ko ta kai shekara 7 ko kuma kafin haka, domin kwaɗaitarwa. Ka umarce ta, ka umarce shi da yin sallah bayan ya kai shekara 7. Kama iya gallaza masa a lokacin da ya kai shekara 10 bai yin sallah, saboda manzon Allah ya ce, ku umarci ‘ya'yanku da yin sallah suna shekara 7, ku buge su a kanta idan sun kai shekara 10 ba su yi ba. Sannan ku raba wurin kwanciyarsu a wurin kwanciya. Wannan duka kiyayewa ce domin samar da tarbiyya da ɗabi'u waɗanda suke masu kyawu, domin su girma akan wannan kuma su tarbiyyantu akan wannan tarbiyya wacce take nagartacciya kuma tsarkakekkiya. Ya kai uba, wajibi ne akan ka. Da yawa daga cikin iyaye suna nadama akan ‘ya'yansu bayan ‘ya'yan sun girma. Suna nadama akan ‘ya'yansu bayan ‘ya'yan mata sun girma.
Suna yin nadama a lokacin da suka ga ‘ya'yansu suna cikin wasu irin hali na jafa'i da kuma bijire musu da munanan ɗabi'u da faɗan munanan maganganu da suke yi. Za ka ga iyaye suna nadama, wasu ma rubutawa suke su ce a taya su da addu'a kan ‘ya'yansu. Suna ganin ba sa abin nan, ba sa karkata zuwa ga abin da iyayen suka nema. Suna ƙara da kuka akan halayyar irin ‘ya'yansu da suke yi, amma kuma wato sun zamanto masu tsaurin kai akan, wato ‘ya'yan sun zama masu tsaurin kai akan su. A lokacin da ‘ya'yan ba sa karkata ga maganar iyaye, ba sa ma amsawa ga umarnin da iyayen suka yi, idan an kira ‘ya'yan ba sa amsa ma iyayen, dukkan abin da iyayen suka nema ba sa samu a wajen ‘ya'yan, kuma ‘ya'yan sun zamanto tatattun mutanen banza a cikin al'umma. Da kowane uba zai koma zuwa ga kansa ya yi tunani, da zai gane maɓuɓɓugar kuskuren nan daga wajensa ne. Domin ai Allah ya bashi ɗan a lokacin da ɗan yake cewa in fita ma zai ce baba sai na bi ka. Amma kuma yanzu ya aka yi wannan sakacin? Da dai uban zai koma ya yi tunani, babu shakka sai ya gane kuskuren daga wajensa ne, kuma wannan takaitawar daga wajensa ne, wannan munanawar daga wajensa ne ta zo. Domin ya yi watsi da tarbiyya, ya wulakantar da ɗabi'an yaron, ya shagaltu da duniyarsa daga barin ‘ya'yansa, ya shagaltu da zama da wasu mutane ba da ‘ya'yan shi ba, yana hira doguwa cikin dare bai damu da ‘ya'yansa ba, sannan yana nisantar ma gidansa, bai dawowa gidansa sai can dare yayi. Sa'annan ya bar ‘ya'yan mazansu da matansu a hannun mace, matar me za ta iya yi, sannan kuma me za su aikata? Mai kiyaye su ya ɓuya, baya fitowa, baya magana, ya shagaltu da abin da ya shagaltu na neman duniya, ya bar ‘ya'yan. Dole ya nadama da mummunar ɗabi'an waɗannan yara, kuma dole ya girbi sharrin abin da ya shuka ma kansa. Domin dukkan inda ɗan ya shiga sai an kira shi, kuma sai an kira sunan ɗan, sai an kira kuma sunan baban. Ya gane cewa lallai kai uba kai ne maɓuɓɓugar wannan kuskure. Da za ka koma kanka, ka kuma dubi yadda ka koma ka yi tunani da karan kanka, da za ka gane cewa lallai babu shakka kai ne tushen kuskure. Kuma mafi ma matsala, mafi girman muni, a lokacin da kake wannan nadama baka ɗauki matakin gyara ba har yanzu, kurakuran kake ci gaba da yi, baka daina doguwar hirar ba, baka kuma dawo kana zama da 'ya'yan ba, baka kuma ci gaba da gaya musu magana ba, illa iyaka kawai bin wasu malamai kake kana cewa ai a maka addu'a, kai baka yi komai ba. Babu shakka koma zuwa ga shiryarka, Allah zai tambaye ka amanar wannan yaro, kuma gobe kiyama za ku yi shari'a da shi, domin ka bar tarbiyyarsa mazansu da matansu, ka bar tarbiyyar a inda bata dace ba, kuma dole baka ɗauke su akan aikata aikin alheri ba. Ya kamata ka zamanto kai uba kai ne ƴaƴa ne idanun da baya bacci, wanda yake biye yadda yake bibiya akan ɗabi'u, ka bi wayoyinsa, ka bi mafitarsa, ka bi inda yake hira, ka bi dukkan suwaye ne abokansa, ka kalli irin ayyukansa, domin wajibi ne kai ka kawo shi duniya, kuma kai ne Allah zai tambaya. Ya kai uba mai girma, hakika wasu iyaye Allah ya jarabce su da wasu irin ƴaƴa, ƴaƴan da suka zamanto masu ɗabi'a munana. Wasu in ma dai an wato jarabce su da ƴaƴa ɓarayi, Allah ka tsare. Wasu kuma an jarabce su ne da ɗabi'un juyawa, ba su da tsari mai kyau, suna shaye-shaye, suna da abubuwa munana. Wasu kuwa an jarabce su da abin da aka jarabce su cikin ƴaƴansu. To ka sani kai uba, Allah dai zai tambaye ka akan wannan matsalar, Allah ba zai ƙyale ka ba. Dukkan wani kuskure da kake jin ɗanka ya aikata a farkon al'amari kuma kai shiru ba kai ƙoƙarin gyarawa ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Don haka ka yi ƙoƙari wajen canza wannan al'amari, wajen gyara waɗannan al'amura tun suna ‘yan ƙanana. Kada ka bar wasu su zo su yi hukunci a cikin ƙwaƙwalen ‘yanka kana zaune, su ɗauke su su rinka sa musu wani abu daban, ka bar su suna zama da wasu mutane munana waɗanda suke kora su zuwa ga ɗabi'a mummuna, waɗanda suke nesanta su daga kyawawan ɗabi'u, waɗanda suke sanar da su yadda za a kashe ɗan adam, ko kuma yadda suke sanar da su yadda za su aikata wani sharri, suna sanar da su hanyoyin sharri da kuma mashigansu. Ya kai uba, ba makawa ka himmantu da kuma kiwo, domin dukkan wasu kurakurai da suke afkuwa a ‘ya'yanka mafi rinjaye kurakuran naka ne ba nasu ba ne, kurakuran daga iyaye suke, watsar da tarbiyyar daga iyaye suke, rashin farkawa da a faɗaka daga iyaye ke zuwa. Wannan ɗan ya fito, kuma da wa ya fita, ya dawo, kuma da wa ya dawo, ya yi aboki, kuma da wa yake abota. Akwai wasu mutane a cikin al'umma, Allah ya shiryar da su tare da mu, Zama da su sharri ne, barinka da ‘ya'yansu bala'i ne, ka bar su da ‘ya'yanka musifa ce, abota da su sharri ne, cuɗanyuwa da su mummunan al'amari ne. Babu makawa ga kowane uba ya kare ‘ya'yansa daga irin waɗannan yara, daga irin waɗannan hanyoyi na ɓarna. Qur'ani ya kira masu imani ya ce, ya ku masu imani, ku tseratar da kanku da iyalanku wato daga barin wuta, domin makamashinta mutane ne da kuma duwatsu. A kanta akwai mala'iku masu ƙarfin gaske, masu fushi, waɗanda suke da tsanani, suna wato ba sa saba ma abin da Allah ya umurce su, suna aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce su. Ku ji tsoron wannan wuta tare da ‘ya'yanku. Ku yi ma Annabi salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai tsira a bisa manzanka tare da alayensa da sahabbansa. Ya Allah, muna roƙonka ka girma ka buwayar da musulunci da musulmai. Muna roƙonka ya Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai ɗaya wanda ake neman taimakonsa mai taimakawa. Ya Allah, wanda babu abin bautawa da gaskiya sai kai, kai ɗaya. Ya Allah, kai ne mai gyara kurakuran masu kuskure. Allah, kai ne mai tausayin masu rauni. Allah, muna da rauni. Allah, muna da rauni, ba mu da ƙarfi. Allah, ka taimake mu, ka ji tausayin mu ya Allah. Ya Allah, muna tuba gare ka. Ya Allah, muna tuba gare ka. Allah, muna neman gafararka, wanda babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma rayayye wanda yake dawwamamme. Muna tuba zuwa gare ka. Ya Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, mu dai mun kasance azzalumai ne. Ya Allah, kai ne Allah mu, dukkan wani farin ciki idan ba naka ba ne mai gushewa ne. Ya Allah, dukkan wani shagaltuwa idan ba da kai aka shagaltu ba an yi barna. Ya Allah, dukkan wani bakin ciki a dukkan wani farin ciki naka ne. Ya Allah, duk wani farin ciki da ba naka ba yaudara ce. Ya rayayye, ya tsayayye, ya dawwamamme, da rahamarka muke neman taimako. Ya Allah, kada ka jinginar da mu da kawunanmu da dabarbarunmu da iliminmu ko daidai da kiftawa ko ƙasa da haka ya Allah. Ya Allah, idan baka ji tausayin mu ba, baka gafarta mana ba, za mu zamanto tababbu. Allah fa mun zalunci kanmu da kanmu ya Allah. Idan baka yi mana gafara ba, baka ji tausayin mu ba, za mu zamanto cikin tababbu. Ya Allah, kai ne Allah, babu wani Allah sai kai, kai mawadaci ne, mu ka fakirai ne mabukata. Allah ka saukar mana da ruwan sama, Allah ka saukar mana da ruwan sama, Allah ka saukar mana da ruwan sama. Allah kada ka sanya mu cikin waɗanda suke masu ɗebe ƙauna. Allah kai ne Allah, Allah kai ne Allah mawadaci. Ya Allah, mu ka fakirai ne mabukata. Allah ka shayar da mu ruwa, Allah ka shayar da mu ruwa, Allah ka shayar da mu ruwa, Allah ka shayar da mu ruwa ya Allah. Ya Allah ka shayar da mu ruwan rahama. Ya Allah kada ka shayar da mu ruwan azaba. Ya Allah ka shayar da zukatanmu ruwan imani na zuciyarmu da yaƙini ya Allah gare ka. Ya Allah ka cika garuruwanmu da alheri. Ya Allah saukar mana da ruwan sama gamamme. Ya Allah mu bayi ne daga cikin halittarka. Kada ka hana mu da zunubanmu falalarka ya Allah. Ya Allah kada ka hana mu da zunubanmu falalarka ya Allah. Ya Allah kada ka hana mu falalarka da zunubanmu ya Allah. Allah muna tuba gare ka domin kai mai karɓan gafara ne. Allah saukar da ruwan sama mai daɗi. Allah saukar mana da ruwan sama mai daɗi. Allah saukar mana da ruwan sama mai daɗi ya Allah. Allah ka shayar da mu ruwa. Allah ka shayar da mu ruwa. Allah ka shayar da mu ruwa ya Allah. Shayarwa mai daɗi, shayarwa mai amfani, shayarwa wadatacce, shayarwa daddada, shayarwa mai tabbatar da tsirranmu da shukarmu, shayarwa yalwatacce, shayarwa mai tsaftatacce, shayarwa amfananne. Ya Allah kada ka shayar da mu mai cutaswa. Allah ka ba mu da gaggawa, Allah ka ba mu da gaggawa, Allah ka ba mu da gaggawa ba da jinkiri ba. Ya Allah ka amsa mana, ya Allah ka amsa mana, ya Allah kada ka jinkirta, ka amsa mana ya Allah. Allah ka shayar da mu rahamarka, Allah shayarwa mai rahama. Allah kada ka shayar da mu bala'i, Allah kada ka ba mu mai rusa gidaje, Allah kada ka ba mu mai ɗaya gidaje. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka shayar da mu rahamarka ya Allah. Ya Allah ka shayar da bayinka da dabbobinka. Ya Allah ka rayar da ƙasarka matacciya wanda ta kasa karɓan tsiro, ka tsirar mata da tsiro ya Allah. Ya Allah ka watsa rahamarka a cikin mu ya Allah. Allah shayar da mu ruwa mai albarka. Allah ka rayar da garuruwan mu da albarka. Allah ka ji tausayin bayinka ya Allah. Allah ka sanya abin da zaka shayar da mu ya isar da mu gari da ƙauyuka ya Allah. Ya Allah saukar da ruwan sama gare mu ya Allah. Kai mana rahama ya Allah.
Ka sanya abin da ka saukar mana ya zamanto ƙarfi a gare mu wanda zai ƙarfafa mu yi maka da'a da isar da mu zuwa ga ƙarshen rayuwar mu ya Allah. Ubangiji, ka tsirar mana da tsirrai masu albarka. Allah, ka tsirar mana da tsirrai masu albarka. Allah, ka fitar mana da albarkar sama. Allah, ka saukar mana da albarkar sama. Allah, ka fitar mana da albarkar ƙasa. Ya mabuwayi, ya maɗaukaki, ya mai tausayin bayi. Allah, ƙasar mu nuna mana adanta ya Allah na tsirrai. Allah, tsirar mana da haskenta ya Allah, da yabanya masu kyawu. Allah, ka jiyar da mu daɗi ya Allah da hasken rahamarka. Allah, ka girmama mu da alkhairinka ya Allah. Allah, ba mu albarkarka ya Allah. Allah, ka ɗauke mana wannan fari. Allah, ka ɗauke mana wannan fari. Allah, ka ɗauke mana tsada. Allah, ka ɗauke mana jafa'i. Allah, ka ɗauke mana yunwa. Allah, ka ɗauke mana wahala. Allah, ka yaye dukkan abin da ke musulmai na bala'i. Allah, ka yaye musu ya Allah. Ya mai jinkiri, ya mai haƙuri, ya karim, ya wanda yake bayaswa, ya mai tausayi. Allah, ka ji tausayin mu ya Allah. Ubangiji, ka shayar da mu ruwa ya Allah. Ka yaye cuta daga masu cuta, ka yaye rashin lafiya daga marasa lafiya. Allah, ka yaye bakin ciki daga masu bakin ciki. Allah, ka saukar mana da ni'imar ka gamammiya akan bayinka ya Allah. Allah, kada ka halakar da mu da wannan fari. Allah, kada ka halakar da mu da wannan fari. Allah, ka saukar mana da ruwa ya Allah. Kada ka sanya mu cikin masu ɗebe ƙauna. Allah, godiya gare ka take. Allah, dukkan da'a gare ka take. Allah, ka saukar mana. Allah, ka shayar da mu. Allah, ka ƙara mana. Allah, ka ƙara mana. Allah, kada ka tauye mana. Allah, ka game dukkan yankunan ƙauyuka da gari ya Allah. Ubangiji, ka biyo da alheri bayan wannan ruwa, ya mabuwayi mai ɗaukaka, ya mabuwayi mai ɗaukaka, ya mai amsa addu'ar masu addu'a. Ya Allah, ka kwararar da ruwa. Ya Allah, ka saukar mana da ruwa. Ya Allah, ga bayinka nan sun ɗaga hannayensu suna masu tawazu'i gare ka ya Allah, suna roƙonka ruwa. Ya mabuwayi da ɗaukaka, ya mai tausayi, Allah, ka amsa addu'arsu. Allah, ka amsa addu'arsu. Allah, ka ba su abin da suka roƙa. Allah, ka tabbatar da burinsu domin kai ne rayayye. Ya Allah, ka ji tausayin mu. Ya Allah, kada ka mayar da mu tababbu. Ya Allah, kada ka kore mu a ƙofarka. Ya Allah, kada ka kore mu a rahamarka. Ya Allah, kada ka haramta mana rahamarka ya Allah. Tsarki ya tabbata gare ka, ubangijin ɗaukaka, daga abin da suke siffanta ka. Tsira da aminci su tabbata ga manzanninka. Allah, ka amsa mana. Ya ku bayin Allah, aqimus sala wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.